Ga jerin mutane guda uku waɗanda suka fi arziki, irin da arziki abinta a arewacin Najeriya a wannan shekarar da muke ciki, ba tare da son zuciya ba ko guda ɗaya. A lamba na uku muna da Muhammad Indimi. Wannan bawan Allah ya fito ne daga jihar Borno da dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 1.5, wanda idan ka juya su zuwa naira za su baka akalla naira tiriliyan 1 ɗaya har tiriliyan 1.17. Na san wasu mutane za su ce ba shi ya kamata ya zo a lamba na uku ba dai, amma dai kaf arewacin Najeriya babu irin wannan dai, shi ya zo lamba na uku. Sai kuma a lamba na biyu muna da Abdulsamad Rabi'u. Wannan bawan Allah Abdulsamad Rabi'u babba ne a ƙasar baki ɗaya, ya fito ne daga jihar Kano da dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 10, masu abu da abunsu, wanda idan ka juya su zuwa naira zai baka akalla naira tiriliyan 7 har da ɗigo 8. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya muna da Alhaji Aliko Dangote, har ila yau da ya fito ne daga jihar Kano shi ma da dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 30, wanda idan ka juya su zuwa naira za su baka akalla naira tiriliyan 23 har da ɗigo 4. Mu cire son zuciya, mu gaya mu kanmu gaskiya, a cire Dangote, Dangote ba shi a ciki, domin a ƙasar baki ɗaya shine na farko, a nahiyar ma baki ɗaya shine na farko, to kaga shi ba shi a lissafi. Wa'annan mutanen biyun, mu gaya mu kanmu gaskiya, a arewacin Najeriya kana ganin akwai wanda ya fi su ko bai cancanta su zo a lambar da suka zo ba, musamman lambar nan na uku? Na san mutane da yawa za su ce ba shi ya kamata ya zo a lamba na uku ba, amma kaf arewacin Najeriya babu irinsa. In dai aka zo wannan list, shine dai a lamba na uku duk.